Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan karanto. Kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ta tabbatar da nasarar zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugaban kotun, mai shari'a Haruna Tsammani, ya ce matakin hukumar zaɓe na ayyana Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen 25 ga watan Fabrairu ya dace. Matakin na zuwa ne bayan da kotun ta kori karar ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar adawar Najeriya Atiku Abubakar da maraicen Laraba. Shi da Peter Obi na jam'iyyar Labour da kuma jam'iyyar APM sun nemi kotun ta soke nasarar Bola Ahmed Tinubu a zaɓen Fabrairun. Sai dai ba ga 'yan adawa irin su Atiku da Peter Obi a zaman kotun na ranar Laraba ba, a yayin da manyan jami'an gwamnati, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, suka shafe tsawon yini guda suna sauraron hukuncin kotun. Da farko kotun ta yi watsi da ƙarar Peter Obi na jam'iyyar Labour Party da ta jam'iyyar APM. Ta kuma ce duk ƙararrakin waɗanda aka shigar domin neman a soke cancantar zaɓen Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima babu su da tushe. Alƙalan kotun biyar wajen gabatar da hukuncin, wato sun shafe yini guda wajen gabatar da hukuncin wanda suka shafe tsawon yinin ranar Laraba suna gabatarwa. To a labari mai nasaba da wannan kuma, kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ta Najeriya ta kori karar dan takarar jam'iyyar hamayya ta PDP Atiku Abubakar da ke kalubalantar nasarar Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Gabanin wannan sai da kotun ta fara watsi da karar Peter Obi, dan takarar jam'iyyar Labour Party, wanda ya zo a mataki na uku a zaɓen shekarar 2023. An shafe tsawon yini guda ana sauraron hukunci akan wannan kararraki. Tuni dai shugaba Tinubu ya yi maraba da wannan hukunci a cikin wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da sa hannun mataimakinsa na musamman akan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale. To har yanzu muna kan wani batun da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bayyana jin daɗinsa akan hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓe na shugaban ƙasa ta yanke, wanda ya tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a watan Fabrairu. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, Buhari ya ce kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta kafa tarihi ta hanyar yin watsi da duk wata barazana da zarge-zarge marasa tushe wajen yanke hukunci a cikin gaskiya da adalci domin martaba zaɓen 'yan Najeriya. Buhari ya ce duk wanda ya yi nasara a yau, demokaradiyya da al'umma ne suka yi nasara. Idan kotun koli ta yanke hukunci, to an gama, babu batun zaɓen lokaci, wato babu batun zaɓe, lokaci ne da ya kamata ƙuri'ar zaɓe ta, wato ƙurar zaɓe ta kwanta. Gwamnatin APC ƙarƙashin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta samu goyon bayan kowa domin cika alƙawuran da ta ɗaukar wa al'umma, a cewar Buhari. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma aike da saƙon taya murna ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma jam'iyyar APC akan wannan nasara da suka samu a kotu. A nan kuma wani kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya da ke bincike akan satar ɗanyen mai da ake yi da kuma asarar kuɗin shiga da ake samu na gas ya yi alkawarin bayyana sunayen mutanen da ke da hannu a cikin wannan lamari. Dan majalisa Kabiru Rurum, wanda shine shugaban kwamitin, ya bayyana haka a sa'ilin da yake tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na NAN gabanin fara sauraron binciken ranar 7 ga watan Satumba. Ya ce ɓangaren mai shine babbar hanyar da Najeriya ke samun kuɗin shiga, inda ya ƙara da alkawarin cewa wannan bincike zai sha bamban da na baya da aka yi. A cewarsa, ɓangaren mai da iskar gas su ne manyan abubuwan da ƙasa ta dogara a kansu, amma matsalar satar mai na ci gaba da ƙazanta a Najeriya a kullum. Dalilin wannan kwamitin shine ya bankaɗo sunan mutanen da ke da hannu a cikin wannan satar da ake yi ta ɗanyen mai. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Raɗa ya bayyana cewa a cikin kwanaki 100 da ya karɓi ragaman mulki, wato ya karɓi ragaman mulkin jihar, gwamnatinsa ta shigo da tsare-tsare da za su ciyar da jihar gaba ta fuskar tsaro, kiwon lafiya, ilimi, samar da aikin yi, noma da kuma samar da wadatacce kuma tsaftataccen ruwan sha.
Ya ce gwamnatinsa bata manta da matasa ba, domin akwai sabuwar hukumar da za a ƙirƙira wacce za ta horas ta kuma ba da jari ga matasa maza da mata domin su zamo masu dogaro da kawunansu. A cewar Raɗɗa, gwamnatinsa ta bullo da tsare-tsaren da za su taimaka wa matasa maza da mata, zawarawa da kuma tsaffi. A yayin wani taron manema labarai da ya gudana a fadar gwamnatin jihar, Gwamna Raɗɗa ya yi ƙarin haske akan irin nasarorin da gwamnatin ta samu da kuma ƙalubalen da ta ci karo da su a cikin waɗannan kwanaki 100.
Yau kwana 100 cir muka yi a bisa mulkin jihar Katsina. Kuma a cikin kwana 100n nan, da izinin Allah, mun shigo da tsare-tsare wanda za su kawo alheri ga talakan jihar Katsina. Yau za mu yi bayani ga mutanen jihar Katsina na nasarorin da muka samu da ƙalubalen da muka samu daga lokacin da muka anshi mulki wannan kwana 100 da amincewar Allah. Da haka ku yi haƙuri, zan yi bayani ga mutanen jihar Katsina a yau akan nasarori da abubuwan da kuma muka iya samun matsaloli a kansu daga ansa wannan karagar mulki tamu. Ina son in jaddada ma al'umma cewa duk abin da za mu yi, insha Allahu za mu yi shi ne wanda zai kalli muradi da al'amuran da suka shahi talakawan da suka fito suka zaɓe mu. Don haka muna jin daɗi da biyayya da goyon bayan da ake ba gwamnatin nan, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Ina son in yi amfani da wannan damar in ce ma matasanmu, ku saurara, ba mu manta da ku ba. Akwai hukuma wadda za mu hito da ita, wadda za ta horas, ta ba da jari ga matasanmu maza da mata, su je su nemi sana'a. Ba niyyan mu ba su yi ta bin mu su ne mana ihun siyasa, niyyan mu mu maida su mutane, su ma su zama suna iya ɗaukar wani aiki ga al'amuran.
To daga Katsina sai jihar Kebbi, inda fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Abubakar Giro Argungu ya rasu a ranar Laraba. Malamin ya rasu ne sakamakon rashin lafiya da ya fama da ita ta gajeren lokaci. Ya rasu ne a asibitin gwamnatin tarayya na Federal Medical Center da ke birnin Kebbi. Ya rasu ya bar 'ya'ya 20 da mata huɗu da jikoki da dama. Shafin ƙungiyar Jibwis na Facebook ya ce za a yi jana'izar malamin ne a ranar Alhamis a birnin Kebbi, sai dai ba a bayyana lokaci ba. To daga Kebbi sai jihar Zamfara, inda gwamnatin jihar ta Zamfara ta amince da ɗaukar jami'an tsaron sa kai na civilian JTF su 4,200 a ƙoƙarin da take yi na tabbatar da tsaro a faɗin jihar. Amincewa da ɗaukar jami'an tsaron na cikin batutuwan da suka fi shan caccaka a tsakanin 'yan majalisar zartaswa na jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal Dare. Da yake ƙarin haske, mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ya ce bayan amincewa da ɗaukar jami'an tsaron, majalisar zartaswar ta amince da gina sabbi da kuma gyara wasu azuzuwa a makarantun gwamnati, wato a makarantun gwamnatin jihar. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan ya fitar, ta ce za a rarraba guraben aikin yi na jami'an tsaron da za a ɗauka a cikin ƙananan hukumomi 14 na faɗin jihar ta Zamfara. Sanarwar ta ce za a baiwa kowace ƙaramar hukuma guraben mutane 300 waɗanda za su shiga cikin aikin fatattakar 'yan ta'adda bayan sun karɓi jerin hoto, wato bayan sun karɓi jerin horo da za a ba su. A nan ma har yanzu muna jihar ta Zamfara, inda al'ummar wasu yankuna na Zamfara da matsalar tsaro ke daɗa rincaɓewa sun ce da dusa da kuma barace-barace suke rayuwa saboda tsananin yunwa. Rahotanni na bayyana cewa a yanayin da ake ciki a yanzu, matsalar tsaro ta kai bango a yankunan Wanke da Magami da 'Yar Tasha da Ɗan Sadau da Ɗan Kurmi da sauran sassa na jihar. Kuma galibin mazauna waɗannan ƙauyuka na cewa suna cikin wani hali irin na ni'yasu saboda azaba da hana su sakat da 'yan bindiga ke yi. Tsawon sama da shekaru 10 kenan mazauna sassan jihar Zamfara na fama da hare-haren 'yan fashin daji waɗanda suka auka wa ƙauyuka da garuruwa, inda suke kashe-kashe da jikkata mutane tare da sace wasu domin neman kuɗin fansa daga danginsu. Wani magidanci Da kafar yaɗa labarai ta BBC ta tattauna da shi ya ce baka isa ka taso daga Gusau ka nufi Magami ba idan babu rakiyar 'yan sa kai ko sojoji. To nan ma sojojin ne suka kashe wasu mutane shida da ke garkuwa da mutane tare da cafke wasu masu kera bindigogi ba bisa ka'ida ba a jihohin Plateau da Kaduna. Rundunar soja ta Operation Safe Haven da ke jihohin ta kuma cafke wasu 'yan bindiga guda uku akan zargin su da kai harin kwana-kwanan nan da aka kai a ƙauyen Haifan da ke karamar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau. Wasu mutane 54 kuma sun shiga hannun sojojin akan zargin aikata garkuwa da mutane da fashi da makami da fataucin miyagun ƙwayoyi da makamantansu. Kakakin rundunar Captain Oya James ya ce sojojin sun kuma cafke wasu muggan masu kera bindigogi ta bayan fage a Plateau da Kaduna, inda aka ƙwace bindigogi kirar AK-47 guda biyu da harsasai 55 da makamantansu. Captain Oya ya ce rundunar ta kwato wasu shanu 27 da aka sace a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Plateau, suka kuma cafke wasu makiyaya guda biyu akan zargin lalata wata gona a ƙauyen Yakbak da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. Nan kuma gwamnatin jihar Taraba ta musanta zargin barkewar cutar anthrax da ake samu a jikin dabbobi, musamman ma shanu, a jihar. Gwamnatin na mayar da martani ne akan wasu bayanai da kafafen yada labaran ƙasar nan suka yada da ke tabbatar da barkewar cutar. Daraktan hukumar kula da lafiyar dabbobi ta jihar, Shehu Abdullahi, shine ya sanar da hakan, yana mai cewa wannan labarin zallar jita-jita ne wacce ba ta da tushe ballantana makama. Dr. Abdullahi ya ce gwamnatin jihar ta samar da hanyoyi da dama da mutane za su iya sanar da ɓullar wannan cuta a hukumance idan an ga alamominta, kuma har yanzu babu koda mutum guda da ya sanar da gwamnati, don haka a wajen gwamnati wannan zargi ne kawai. Sai dai ya ce gwamnati za ta fara ba da wata bita da kuma wayar da kan masu kiwon dabbobi a ƙaramar hukumar Yorro akan yadda za su gane alamun cutar a jikin dabbobinsu da kuma yadda za su sanar da gwamnati cikin sauƙi. Cutar anthrax cuta ce da ke da alaƙa da ƙwayar cutar bacteria da ke yaɗuwa a cikin dabbobi, musamman ma shanu, kuma tana iya yaɗuwa cikin hanzari a jikin ɗan adam. To nan shirin namu zai taka birki, alabashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙasar Indiya ta zuba jarin dala biliyan 14 a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumudumin su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda ƙasar Indiya ta zuba jarin dala biliyan 14 a tarayyar Najeriya. Tun dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba matakin zuba jarin da ƙasar ta Indiya ta ɗauka bayan wani taron haɗin gwiwa da shugabannin ƙasashen biyu suka gudanar a birnin Delhi. Da yake bayani a wajen taron, shugaban Najeriya ya shawarci ƙasashen duniya da su zuba jari a Najeriya tun lokaci bai ƙure musu ba, yana mai tallata Najeriya a matsayin ƙasa mafi bayar da romo ga abokan hulɗarta. A cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙasar akan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale ya fitar, ta ce kamfanin samar da sinadarin aikin gona na Indorama shi ma ya amince ya sake faɗaɗa aikinsa akan kuɗi har dala biliyan 8 a jihar Rivers. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa guda daga cikin manyan kamfanonin samar da ƙarafa na India, Jindal Steel and Power, shi ma ya amince ya sanya hannun jarin dala biliyan 3 a Najeriya. Kamfanin Skippercell shi ma ya yi alkawarin zuba jarin dala biliyan 1 da miliyan 600 domin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 100 a wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya, a yayin da zai ƙara ƙarfinta zuwa megawatt 2,000 a cikin shekaru 4 masu zuwa. Ministan Kuɗin Ghana Ken Ofori-Atta ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa ƙasarsa za ta samu ƙarin dala miliyan 600 a matsayin kashi na biyu na bashin da Asusun Bayar da Lamuni na Duniya IMF ke baiwa ƙasar kafin ƙarshen shekarar da muke ciki. A cikin watan Mayu ne Ghana ta sanya hannu akan sabuwar yarjejeniya da asusun na IMF wacce za ta ba ta damar samun bashin dala biliyan 3 a cikin shekaru 3 domin taimaka mata wajen magance matsalolin tattalin arziki da take fama da su. Tuni dai ƙasar ta karɓi rukunin farko na kuɗin da ya kai dala miliyan 600, to sai dai dole gwamnatin ƙasar ta ɗauki wasu matakai da za su ba ta damar samun rukuni na gaba na kuɗaɗen. Gwamnatin Ghana ta ce za ta sake nazarin matakin cikin watan Nuwamba. Mr. Ofori Atta ya ce akwai alamun samun ci gaba a harkokin tattalin arzikin Ghana. To daga fannin labaran ƙetare kuma, sojojin da suka yi juyin mulki a Gabon sun bayyana kawo ƙarshen ɗaurin talalar da suke yi wa hambararren shugaban ƙasar Ali Bongo, suna masu cewa a yanzu yana da damar barin ƙasar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin mulkin sojan, Kanal Ulrich Mfombe, sojojin suka karanta a gidan talabijin na ƙasar a ranar Laraba da maraice, ya ce an saki Ali Bongo ne bisa dalilai na rashin lafiya. A yanzu idan ya ga dama yana iya fita daga ƙasar nan domin a duba lafiyarsa, a cewar sanarwar. Tun bayan da sojojin suka kifar da gwamnatin Ali Bongo a ranar 30 ga watan Agusta ne suka ci gaba da tsare shi a gidansa. Matakin sakin hambararren shugaban ƙasar na zuwa ne bayan da sojojin suke ta samun matsin lamba daga ƙungiyar ƙasashen tsakiyar Afirka ta ECCAS da kuma makwabtan ƙasar na cewa su martaba lafiya tare da mutunta hambararren shugaban ƙasar. A shekarar 2018 ne dai Ali Bongo ya gamu da cutar shanyewar ɓarin jiki. Yanayin lafiyarsa ya kasance abin damuwa, musamman ma a lokacin yaƙin neman zaɓe. A nan kuma, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce wani hari da Rasha ta kai ya kashe mutane 16 a garin Kostiantynivka da ke yankin Donetsk da ke gabashin ƙasar. Ya ce wasu da dama kuma sun jikkata sakamakon harin wanda aka yi a wata kasuwa, inda ya ce adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. Mr. Zelensky ya bayyana harin a matsayin rashin imani. A halin da ake ciki, shugaban yankin Zaporizhia ya ce wani harin roka da Rasha ta kai a yankin ya jikkata mutane biyu tare da lalata wani abu na more rayuwa mallakan fararen hula, ba tare da ya bayyana ko menene abin ba. A wani lamari na daban kuma, Majalisar Dokokin Ukraine ta tabbatar da naɗin Rustem Umerov a matsayin ministan tsaron ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Aurelio De Laurentiis ya shaida kulob ɗin Al Ahly na ƙasar Saudiya cewa zai iya karɓar Euro miliyan 500 ne kawai domin sallamar ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen. De Laurentiis, wanda ke cikin shugabannin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Turai da ke neman watsi da tayin Saudiya mai tsoka, yana shagube ne ga Al Hilal a matsayin martani akan buƙatar kulob ɗin na ɗaukar Osimhen. Manyan ƙungiyoyin Turai sun amince da buƙatun ƙungiyoyin Saudiyya daban-daban a wannan bazarar, inda suka sayi fitattun 'yan wasa kamar su Gabri Veiga da Riyad Mahrez tare da fitar da 'yan wasansu da suka gaji da su kamar su Edouard Mendy da Franck Kessie. Wasu manyan 'yan wasan Turai sun ƙi amincewa da tayin Saudiyya a wannan bazarar, ciki har da Lionel Messi da Kylian Mbappe, wanda hakan ya sa suka fara zawarcin Victor Osimhen, inda Al Hilal ta yi wa Napoli tayin Euro miliyan 200 amma ta ƙi amincewa. Rahotanni na cewa tayin Euro miliyan 40 na Al Hilal a duk shekara ya ja hankalin Osimhen. A nan kuma, ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar ta Saudiya za ta gabatar da tayin fam miliyan 200 akan ɗan wasan Liverpool ɗan asalin Masar Mohamed Salah mai shekaru 31, amma kuma akwai fargaba a tattare da ita ganin ana gab da rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa a wannan Alhamis ɗin, inji jaridar Telegraph. Tsohon kociyan Ingila da ƙungiyar Chelsea John Terry mai shekaru 42 yana gab da komawa Al-Shabab ta Saudiya domin horas da 'yan wasanta, inji jaridar Sun. Dole mai tsaron raga a Tottenham Hugo Lloris mai shekaru 36 ya jira zuwa watan Janairun baɗi Kafin a sake batun barinsa ƙungiyar. Dan wasan ɗan asalin Faransa ya riƙa watsi da tayin da ƙungiyarsa ta riƙa samu a kansa, inji jaridar Guardian. Dan wasan Tottenham da ƙasar Ingila Eric Dier ya tattauna da shugaban ƙungiyar Daniel Levy bayan samun rashin jituwa da kociyansa Ange Postecoglou. Ana ganin akwai yiwuwar ɗan wasan mai shekaru 29 ya koma Saudiyya, inji jaridar Telegraph. Liverpool ta yi ƙoƙarin musayar ɗan wasan gaba a Uruguay Darwin Nunez mai shekaru 24 da Joao Felix na Portugal mai shekaru 23 kafin ya tafi Barcelona daga Atletico Madrid, inji jaridar nan ta Mundo Deportivo. Bayern Munich ta shirya gabatar da sabon tayi akan ɗan wasan Fulham da ke buga tsakiya Joao Palhinha mai shekaru 28 a watan Janairu, inji jaridar Standard, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.